بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 10 ga watan Rajab a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 22 ga watan biyu a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. A wannan zama da muke yi, wannan shine zama na 21 a zama da muke dangane da abin da shafi sunna da muhimmancinta da tarihinta da tarihin masu inkarinta da martanin malamai a kansu. Mun gangaro a tattaunawar tamu, mun gama da duk da dai tattaunawar kowace tana zuwa ne haka sama-sama ake yi, babu zurfafawa gwargwadon hali, saboda zaman darasi ne am, ba zaman aji ba ne da za a zo ko da abubuwan bincike da littafai da sauransu. Amma dai abin da zai wadatar wajen wayar da kan 'yan uwa musulmi dangane da ita sunnar da muhimmancinta da kuma waɗannan ƙungiyoyi waɗanda a wurinsu ne aka fara samun kawo wa sunna cikas ko rashin yadda da ita gaba ɗaya ko kuma rashin sallama mata. To a cikin wannan mun gama tattaunawa akan khawarijawa da shi'a da mu'tazila a matsayinsu na waɗanda suke da wani mawƙifi salbi dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko na rafdi kulli, ko kuma dai ma'ana ya zama ba sa karɓa gaba ɗaya, ko kuma suna karɓar iya abin da ya dace da son zuciyarsu ko usul ɗin da suka tafi a kai. To har yanzu akan wannan gwadabin akwai wasu firƙoƙin na ilmul kalam. Yau wadda za mu tattauna, wadda ta fi sauran muhimmanci, wala Allah ita za ta zama mana misalin da za mu tsaya kansa a cikin abin da ya shafi masu ilmul kalam. Bayan magana akan mu'tazilawa, sai wannan mazhabar asha'ira. Za mu ƙyale maturidiyya, ba lalle mu shiga ciki saboda bambancin su da asha'ira ba yawa ne da shi ba. Yawa duka dai madaris ne, makarantu ne na ilmul kalam. Kuma tun da darasi na mu asali ba wai darasi ne akan waɗannan firak ɗin a matsayinsu na firak ba, amma babban abu shine alaƙarsu da sunna ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayin da suka ɗauka. A yau za mu tattauna akan al'asha'ira, ko a ce mazhab al'ash'ariya. Ana ce musu asha'ira, ana ce musu ash'ariya. Su ash'ariya ana danganta su ne da wannan suna zuwa ga mazhabar ko kuma zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari sunansa Ali ibn al-Husayn ibn Ismail. Ali ibn Ismail yana komawa ta ɓangaren nasabarsa zuwa Abu Musa al-Ash'ari, wanda sunansa Abdullahi ibn Qais, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kun san Abu Musa al-Ash'ari, asalinsu daga Yaman, zurriyarsu ko kabilarsu daga Yaman. To wannan mazhaba ta Abul Hasan al-Ash'ari an sa mata wannan suna ne saboda shi, saɓanin wadda muka gama tattaunawa a kanta, mazhabar Mu'tazila. Kunga su ba an faɗi sunan ne an dangana su zuwa ga sunan shugabanninsu ba, irin su Wasil ibn Ata, Amr ibn Ubaid da sauran waɗanda muka tattauna a kansu. A'a, su an dangana su ne zuwa ga fikirarsu, aƙidarsu, ko kuma ɓantarewar da suka yi daga cikin al'umma.
Ta ɓangaren wannan babi na aƙida. Amma wannan ita ma hakan ne ash'ariyar, amma kuma su intisabinsu zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari. Wannan mazhaba ko wannan firka ko ƙungiya tana da alaƙa da shaksinsa shi Abul Hasan al-Ash'ari, domin duk abin da za a ambata dangane da ita yana koma ne zuwa ga tunaninsa da kuma ayyukan da ya yi da kuma yadda da'awarsa ta faro da kuma tasirinta a cikin mutane. Akwai waɗanda a zamanin yanzu za ka ji suna cewa al-mazhabul ash'ari shi kaɗai shine mazhabin ahlus sunnati wal jama'a, musamman a wannan 'yan shekarun da muke ciki. Masu bin wannan aƙida suna ƙoƙari wurjanjan, sun tashi haikan don su yaƙi aƙidar ahlus sunnati wal jama'a ta asali, wadda ita ce ta ginu akan mazhabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da ulama'ul hadithi, wanda su da gangan suke kiranta mazhabar hashawiyya. In ka ji sun ce hashawiyya, suna nufin mazhabar ahli sunna ta haƙiƙa. Ko in suna son taɓa Ibn Taimiyya, su ce mazhabar Ibn Taimiyya. Su suna so su nuna wa sauran musulmi cewa wannan aƙidar salafus salih, wadda ita ce aƙidar sahabbai da tabi'ai da manyan a'immatu salaf, ba wani abu bane, kawai ra'ayoyin Ibn Taimiyya ne. Wannan kuma kuskure ne babba, ko in ce masa ganganci, idan malaman su ne suka faɗi haka, domin sun san ba hakan bane. Aƙidar ahli sunna ta fi ƙarfin Ibn Taimiyya, ba ta Ibn Taimiyya ba ce, ba ta iyaye ko kakannin ma Ibn Taimiyya ba ce. Aƙidar ahli sunna, aƙidar salafus salih, ita ce aƙida ta asali ta musuluncin asali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda yake da alaƙa da ɗora da aƙida da shari'a duka, a ɗora su akan nassoshi da suka zo a ƙur'ani da kuma nassoshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa. Don haka idan kana so ka san wani abu akan wannan mazhaba ta ash'ariya, akwai buƙatar ka koma tarihin shi Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari, Ali ibn Ismail, kamar da muka ambaci sunansa, an haife shi a shekara ta 260 akan ƙauli mafi ƙarfi da malamai suka ambata na maganar haihuwarsa. Ya rasu kuma a shekara ta 324, wasu suna cewa 330. 324, wasu malaman suna cewa ya fi ƙarfi wajen lura da tarihinsa. Kaga 260 ka hada da 324, kaga 64 kenan ko? Shekarunsa a duniya. To kuma daga cikin abin da na san ya shahara a bakin ɗaliban ilimi sun sani, ko in ce a wurin ɗaliban ilimi, shine wannan bawan Allah ya yi shekaru, ana cewa ya yi shekaru 40 a cikin i'tizali a matsayin sa na malamin mu'tazila. Duk da wasu malamai suna cewa idan an lura da haƙiƙanin yadda tarihin yake, la'alla abin da ake nufi shine yana cikin rayuwa ta aƙidar mu'tazila har lokacin da ya kai shekara 40 a rayuwa. Wannan ya fi dikka, ba wai shekara 40 ɗin duk ta i'tizali ba ce. Lura da cewa sun yi baram-baram da shi da malaminsa Abu Ali Muhammad ibn Abdulwahab al-Jubba'i, har ya rubuta littafi, har al-Jubba'i ɗin ya mayar masa raddi. Shi kuma al-Jubba'i ya rayu har zuwa shekara ta 303 ya rasu.
Kaga idan 303 ne kuwa, ba zai yiwu a ce Abul Hasan al-Ash'ari ya rayu shekaru da yawan da ya kai balaga da ilimi kamar sha wani abu, 17 zuwa 20 ko, sannan ya shiga itizalin, sannan ya shekara 40 a ciki, kaga ya kai wajen 60 kenan. Yawwa, in ku kan lura da wannan tarihin, la'alla abin da ake nufi shekarunsa har lokacin da ya kai shekara 40 a rayuwa, to a rayuwar i'tizali yake. Duk da dai zaka samu wasu malamai suna itlaqin wancan din, amma in ka duba sosai a rubuce-rubucen malamai da suka yi bincike akan wannan, sukan faɗi wannan lamari. Dalilin da yasa na ambaci wannan shekaru nasa, dan in nuna mana cewa a matsayinsa da ba mu'tazile ya rayu mafi yawan rayuwarsa, kuma a lokacin da ya rayu akwai wasu daga cikin a'immatul hadithi, bal da yawa daga cikin a'immatul hadithi suna nan da rai. Lokacin in ka lura da yadda na ambata yanzu na shekarar da aka haife shi, an haife shi ya shekara 2 a duniya al'imam Muslim ya mutu. Inda kun riƙe sanatu wafatin Muslim ko 262, ko ba haka ba? Al'imam Muslim, yawwa. Bukhari ko 256 ya rasu, ma'ana shekara 4 kafin a haifi Abul Hasan al-Ash'ari. Kuma a tasowarsa da girmansa ya rayu cikin lokacin da da yawa daga cikin masu littattafan sunna suke da rai, musamman daga cikin ashabu sunan kamar Abu Dawud wanda ya rasu 275, a Tirmidhi wanda ya rasu 273, Ibn Majah da ya rasu 279, Annasa'i da ya rasu 301. Kuga duk waɗannan sun ya rayu a lokacin da suna nan. Shi yasa kaga kenan ashe abin da zaka ji wasu suna ambatawa cewa Abul Hasan al-Ash'ari shine Imamu ahli sunnati wal jama'a da sauransu, wannan zance laisa ala itlaqihi, ba haka ba ne. Amma dole ne a faɗi gaskiya ta ɓangaren cewa Abul Hasan al-Ash'ari, ba cewa ne wancan zancen ƙarya ne ba a rubuta shi ba, a'a, malamai da yawa sun faɗa, amma mafi yawan waɗanda suka kuzuzuta Abul Hasan al-Ash'ari da dalilin yaɗuwar mazhabarsa, kamar da la'alla za mu zo mu tattauna, mafi yawan wanda suka faɗi da ɗaukaka sha'aninsa daga malaman mazhabar ash'ariyya ne, kuma da yawa daga cikinsu su suka rubuta littattafai na magana akan firaq, Shahrastani, su al-Baghdadi, duk waɗannan manyan malamai ne a ilimin firaq, ilmu muqalatil firaq. To amma kuma dukansu su ma asha'ira ne. In ka zo fannin usulul fiqh, in kana karanta littafan usulul fiqh, mafi yawan waɗanda suka yi rubutu a cikinsa asha'ira sun fi yawa, waɗanda suke da aƙida ta ash'ariyya. In ma saboda mafi yawansu 'yan shafi'iyya ne, al'imamu Shafi'i shine farkon wanda ya rubutu a usulul fiqh, don haka a mazhabarsa an himmatu da usulul fiqh. In ka ɗauko tun zamanin su Juwaini ko Abdulmalik ibn Abdullahi Aljuwaini da ya rasu 478, ka taho zuwa Baƙillani kafinsa, wanda shi yana cikin dama waɗanda suke kusa da Abul Hasan al-Ash'ari, domin 403 ya rasu. Ka taho sama ka samu su Gazali wanda ya rasu 505, ka taho har zuwa su Razi wanda ya rasu 606. Waɗannan su ne suna cikin manya-manyan waɗanda suka yi rubutu a usulul fiqi, kuma dukkan waɗannan suna ne kuka ji duk asha'ira ne. Kaga wannan yasa akwai alaƙa mai faɗi tsakanin, kuma mafi yawan su duk wanda na faɗa ɗin nan 'yan mazhabar shafi'iyya ne har yanzu. To ko saboda wannan mu ƙyale wannan, saboda za mu dawo kansa. Abin da nake faɗa dai shine cewa shine Imamu ahli sunnati wal jama'a alal itlaqi.
Ba wai ƙarya ne 100% ba, amma akwai ƙoƙarin da ya yi a wata fatara ta rayuwarsa da ya gane cewa mazhabar Mu'tazila ba daidai ba ce, to ya kuma rubuta littattafai wajen raddi gare ta. Shi yasa malamai suke kasa wato matakan rayuwarsa ta aƙida zuwa kashi uku. Kashi na farko, yayin da yake halin i'tizali a matsayinsa na ba mu'tazile, tunda yanzu dai kun san suwaye mu'tazila, yawwa, a matsayinsa na ba mu'tazile har zuwa lokacin da ya bari. Malamai suna ambatan sababin barinsa wasu dalilai guda biyu. Ko su ce ya bar mazhabar i'tizali saboda wai yayi wani mafarki wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, ko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya bashi labarin, har yi magana akan ilmul kalami kuma da sharrin mu'tazila da wasu abubuwa, ya ce ya fita daga wannan harka kuma ya musu raddi, wani abu dai irin wannan na zancen mafarki. Wasu kuma suna cewa dalilin barinsa i'tizali da ya bar mazhabar mu'tazila shine tattaunawa da ta auku tsakaninsa da malaminsa Aljubba'i, wanda muka ambata ɗazu. Aljubba'i biyu ne za ku ji mashhurai, duk mu'tazila ne. Akwai Abu Ali Aljubba'i, shine Muhammad ibn Abdul Wahab. Akwai kuma Abu Hashim Aljubba'i, mun yi zancensa a baya, shi kuma ɗan wannan Muhammad bin Abdul Wahab ne, amma daga baya ya zo. To shi Abu Ali Aljubba'i shine malamin Abul Hasan Al-Ash'ari. To da suka tattauna, wata ran yi masa tambaya akan wata mas'ala da ta shafi fi'ilus salahi wal aslah daga cikin aƙidun Mu'tazila. Dai kun ji mun tattauna akan wannan matsala ko, cewa wajibi ne akan Allah ya aikata abin da ke shine aslah, ya aikata abin da ke shine mafi zama maslaha da alheri, ƙarƙashin dai ka'idar su ta al'adlu, ta abin da ƙarƙashin ta suka kore kaddara. Ko wata ran ya tambaye shi akan mutum uku, ‘ya'ya ne guda uku wai suka mutu, ɗayansu mumini taƙiyi mai tsoron Allah, ɗaya kuma kafiri fasiki, ɗaya kuma yaro ƙarami, yaro ne ƙarami, duka ubansu ɗaya, wadda sai suka mutu. Shine sai ya tambaye shi menene makomar waɗannan mutane guda uku a lahira. Shi Abul Hasan al-Ash'ari ya tambayi wa? Ya tambayi malaminsa Abu Aliyin Aljubba'i. Sai ce masa shi dai taƙiyin nan mumini yana darajat, ma'ana yana aljanna can sama, shi kuma kafiri zai shiga wuta. Shi kuma wannan yaro za a haɗa shi ya bi hanyar wannan mumini a darajat. Shi ne sai aka tambayi, sai ya ce masa me yasa zai zama haka? Zai tambayi Ubangiji, sai ce saboda shi wannan yaro Allah ai za a sa shi kai shi ma ko a wuta? Sai ce dan me za a sa shi a wuta, ko kuma kai dan me za a bar shi ya mutu tun kafin ya girma? Sai ce ai Allah ya ga abin da ya fi masa shine ya mutu yaro, domin ya san da ya mutu babba to kafirci zai yi, shi yasa aka karɓi ransa, shi yasa aka sa shi aljanna. To shine sai kafirin wai sai ya tambaya, ya Ubangiji, to ni ma ai ka san abin da yake maslaha gare ni, ya ka kula da maslahar yaron, ni baka kula da tawa maslahar ba, sai ka banni har na girma ne kafirci har na mutu. To shine sai Abul Hasan al-Ash'ari ya ce a wannan zance akwai matsala a wannan zancen, tunda dama su zancen su na kafa hujja da meye, da hankali ne ba nassoshi ba. Yawwa, ma'ana Allah yana yin abu da maslaha, don in zancen maslaha ne ya za a ɗauke wannan yaro kuma ga sakamakonsa daidai da wancan na farko, shi kuma wannan an azabtar da shi an bar shi. Kaga in ka kula a ƙarshe dai Abu Aliyin Aljubba'i ya tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya san abu tun kafin ya auku, ko ba haka ba ne? Ashe ya san ƙaddarar wannan yaron inda makomarsa za ta koma. To sai Abul Hasan Ashari ya ce wannan akwai tufka da warwara a wannan amsar taku.
Suka ce wannan shine sababin barinsa ga mazhabar mu'tazilanci, ya koma wata marhala ta biyu, ita ce za mu tattauna yanzu. Da haka muttafaqun alaihi bittifaqil ulama cewa Abul Hasan al-Ash'ari ya zauna ya rayu a matsayinsa na ba mu'tazili wasu shekaru masu yawa, sawa'un 40 ko kusa da 40. Sannan bittifaqil ulama ya bar mu'tazila, ya bar wannan itizali. Shi kuma a sababin menene? Ga dai wannan zancen ko wannan tattaunawa ko kuma wancan mafarki. To wacce marhala ce ta biyu? Marhalarsa ta biyu a lokacin an samu, an kusa za a ce akwai rikici da ya auku tsakanin wasu daga cikin mu'tazila da kuma Ahlus sunna, ahlul hadithi a wancan lokaci, wanda aka samu wasu daga cikin suna dangana kansu zuwa ga salaf magabata, amma kuma sun shiga harkar ilmul kalami, su Abdullahi ibn Sa'id ibn Kullab da kuma Abul Abbas al-Qalanisi da kuma Al-Harith ibn As'ad al-Muhasibi. Waɗannan mutum uku suna da alaƙa da as-salafu salih, sun zauna da su Imam Ahmad bin Hanbal, kuma sun tafirantu da maganganunsu da riwayoyi, ma'ana suna da alaƙa da malaman hadisi, amma kuma sun shiga ilmul kalami, sun shiga ilmul kalami. Abul Hasan al-Ash'ari da ya bar mazhabar i'tizali, to sai ya haɗu da waɗannan suka yi group. Shi ne ake cewa ya bar i'tizali ya shiga mazhabar al-kullabiyya. To mazhabar kullabiyya mazhaba ce da take girmama nususi, amma kuma dai tare da wannan abubuwa na wato hankali, abin da ya shafi shi yasa ake Ibn Taymiyyah har kan kira su as-sifatiyya. In ya ce as-sifatiyya yana nufin su waɗanda suke ithbatu sifat, kamar su hadda ash'ariyan a ciki, ana sa su a cikin as-sifatiyya, sabanin mu'tazila, saboda su da jahmiya ba sa ithbatin sifat. To as-sifatiyya su ne irin su kullabiyya da su ash'ariyya da kuma makamantan waɗanda suka tafi mazhaba irin tasu. To wannan shine mataki na biyu na rayuwar Abul Hasan al-Ash'ari. Matakinsa na uku shine barin kullabiyya da komawarsa zuwa ga mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, a ma'ana inda ya bayyana yana tare da abin da yake kai, tare da cewa wannan ɗin shi ma ba komawa ce ta 100% ba, saboda ta daɗewar da ya, kamar da Malam Ibn Taymiyyah ke cewa daɗewar da ya a harkar i'tizali wannan shekaru masu yawa ta sa masa mazhabar sunna ɗin bata bayyana gare shi 100% ba. Don haka gyauran wani abu ya rage tare da shi har a cikin rubuce-rubucensa. Akwai rubuce-rubuce da ya yi da yawa, kuma akwai su suna nan a hannun mutane. Kana son Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin, ina cikin littafansa masu fa'ida da ya rubuta akan bayanin maqalat, wato ra'ayoyi da aƙidu na ƙungiyoyi. Ya magana akan ƙungiyar Khawarijawa, ya ce ta kasu kashi kaza, ya ta kawowa da wane da wane su ne shugabanninta. Ɗaliban ilimi dai la'alla waɗanda suka san littafin sun koma ko za su iya komawa su gan shi. Kamar littafinsa Alluma fi Raddi ala Ahli Zaigi wal Bida, shi ma an buga shi. Kamar littafinsa Risala ila Ahli Thaghar, wanda malaminmu Muhammad Bakarim ya yi ta haƙiƙinsa. Akwai littafinsa da ake ta rikici akan shin nasa ne ko ba nasa ba ne, wanda mafi yawa dai malamai muhaqqiqun sun tabbatar littafin nasa ne, shine littafin Al'ibana, saboda abin da ya ambata a ciki na tabbatar da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda magabata suka wato tabbatar, duk da cewa akwai 'yan matsaloli a tabbatar wadda ya. Ba na son mu zurfafa cikin abin da ya shafi wannan tarihin da sauransu. Babban abin da na so mai da hankali a kai shine aƙidar ash'ariyancin ita kanta, wadda ta nan ne za mu gane daidaituwarta ko kusanci ko nisa daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo wannan gefen shi kuma, Dole kafin ka ce komai kana buƙatar tattauna wani abu. Shin mazhabar ash'ariyya ita ce mazhabar Abul Hasan al-Ash'ari, ko kuwa mazhabar ash'ariyya ita ce mazhabar Abul Hasan al-Ash'ari tare da ra'ayoyin mabiyansa daga baya? Dole ne kai wannan zancen domin su ɗaliban da suka shiga wannan mazhaba tasa ko waɗanda suka rayu tare da shi, irin su Abul Hasan tabari, ba al-Imam tabari Ibn Jarir ba, yawa wani Abul Hasan tabari, da kuma su Baƙillani, waɗanda dai ana dangana su zuwa ga cewa ɗalibansa ne, da kuma waɗanda suka zo daga baya, an samu bambanci wajen abin da suke tabbatarwa a matsayin aƙida da abin da suke korewa a matsayin abin da ba za su karɓe shi a matsayin aƙida ba. Da haka shi yasa in mutum zai ce maka mazhabar ash'ariya wani abu ne da zaka iya faɗin cewa mazhaba ce guda ɗaya, ra'ayoyi guda ɗaya, wannan yana da wahala. Kamar a cikin harkar fiƙihu, ai kaga akwai bambanci tsakanin ra'ayin Imam Maliku da kuma mazhabar Malikiya. Wanda ya san fiƙihu ya san wannan. Ba duk abin da mazhabar Malikiya take kai shine mazhabar da ko ra'ayin Imam Maliku. Wannan kuma ko malaman Malikiya duk da kansu sun faɗa, ba abin inkari ba. Haka sauran mazhabobi duka da bambanci tsakanin ra'ayin malamin da aka dangana mazhabar zuwa gare shi da kuma malaman da suka zo suka kafa wato ko suka rubuta littattafai da ƙa'idoji daga baya. Musamman wannan zancen nawa zai fi ƙarfi idan mutum ya san wato abubuwan da irin su Arrazi suka rubuta. Arrazi, Muhammad bin Umar Arrazi, wanda na ambata ɗazu ya rasu shekara ta 606, yana cikin mutane na daban a mazhabar Ash'ariya, tare da cewa shine ya rubuta ƙa'idoji na ƙarshe da mafi yawan Ash'ariya suka bi, amma kuma ya cakuɗa mazhabar Ash'ariya da falsafa da zazzurfan harkokin ilmul kalam, ya koma ma zuwa ga ra'ayoyin Jahamiyya da Mu'tazila, alhali ko Abul Hasan al-Ash'ari ya yi raddi ga Mu'tazila. An fahimci wannan? Don haka dole ne in baka gane waɗannan abubuwan ba za ka iya cakuɗa zantattuka. Yawwa, irin su Razi wanda Ibn Taymiyya ya mayar masa martani a cikin Bayanu Talbisul Jahmiyya, ko littafin Ibn Taymiyya babba juz'i wajen 11 da ya mai da martani ga shi wannan Razi din, wani littafi da ya rubuta Asasu Taqdis. Asasu Taqdis din an samu wani ɓangare nasa, wani ɓangaren ba a samu ba. Ibn Taymiyya ya shafe wajen 70 da wani abu kawai yayi wa raddi a cikin wannan littafin juz'i 11, wannan littafin da shi Razi ya rubuta. Razin kuma yana da wasu aƙidu na ban mamaki ta ɓangaren abin da ya shafi asalin ma musulunci. Akwai matsaloli duk da a ƙarshen rayuwarsa malamai sun kawo baitoci da ya yi na nadama da ya da suke bayyana cewa la'alla ya tuba ya bar wannan mazhaba ta ilmul kalami, amma daga cikin maganganunsa na tsakiya a rayuwarsa akwai hatsari da yawa. Akwai littafi da ya rubuta akan shirka, kai ka ɗauka ko yadda shirka ake a ciki, kuma bai ba da ƙarfi wajen mai da martani akan masu shirkar ba. Da ya zo raddin sai ba da ɗan wani abu kaɗan. Hakanan da ya rubutu akan Kiristoci, ya fito da hujjo da wasu shubuhohi nasu masu yawa, amma da ya zo raddi sai ɗan raddin ɗan ƙanƙani bai isa ya maganin shubuhohin da ya kawo ba. Malamai ba su ji daɗin waɗannan irin rubuce-rubuce da Razi ya ba. To kuma haka a ɓangaren abin da ya shafi aƙidu, amma malami ne babba a ɓangaren mazhabar Shafi'iyya a fiƙihu. Haka littafinsa Al-Mahsul a usulul fiqh yana cikin babban manyan littattafai da ake ji da su a usulul fiqh. Haka Razi dai yana da matsala ta ɓangaren waɗannan abubuwa. La'alla zaman mu na gaba za mu zo mu tattauna akan waɗannan malaman da aƙidunsu, musamman dai shi Razi ɗin, domin aƙidunsa sun fi tasiri sosai akan mutaakhirun daga cikin Asha'ira sama da aƙidun Wasu daga cikin malaman da suka gabata. Dole kuma in muna zancen ash'ariya ka raba ta wannan gida biyu din: akwai asha'ira ta mutaqaddimun da kuma ash'ariya ta, ko ash'ariya kai ta mutaqaddimun da kuma ash'ariya ta mutaakhirun. Yawwa, akwai abubuwan da hatta a babun sifat, yanzu idan ka tambayi dan ash'ariya a cikin littattafan da ake karantar da samari yanzu a makarantunmu, musamman sakandare, kullum na sha magana a darussanmu a kan wannan, su Ummul Barahin da ake koyarwa ko yawwa, su hashiyar su Baijuri da makamantansu da aka rubuta su duk akan mazhabar ash'ariya aka. To amma mazhaba ce ta mutaakhirun ɗin da suka yi hidima ga mazhabar, suka kawo abubuwan da har an saba wa mutaqaddimuna akai. Abul Hasan al-Ash'ari a cikin lafazin ƙuruƙuru yana ithbatin hatta istiwa'illahi, cewa Allah yana sama, Allah subhanahu ta'ala ya yi istiwa'i akan al'arshi. A cikin Al'ibana ya faɗi wannan. Shi yasa su daga cikin ash'ariya da yawa suke inkarin littafin su, ce ba littafinsa ba ne. Amma banda wannan ma akwai as-sifat al-khabariyya da yawa da ya tabbatar. Haka suke kassama su. Akwai al-sifatul khabariyya. Al-khabariyya nan suna nufin siffofin da suka tabbata da khabar ta hanyar Qur'ani ko hadisai. Mujmalan yana tabbatar da su, kamar cewa Allah yana da hannu. Abul Hasan al-Ash'ari yana tabbatar da wannan, amma mutaakhiruna na asha'ira ba sa tabbatar da wannan. In ka duba littafan tafsiri yanzu mafi yawa da in ka zo an ce yadullahi fawqa aydihim, sai su fassara shi da me? Yadullahi, sai su ce me? Qudratullahi, ko yawa, ko wani abu dai makamancin haka. Wannan a cikin abin da ya shafi as-sifatu dhatiyya da suke ce ma sifatul khabariyya. In ko aka zo kan as-sifat al-ikhtiyariyya, to dama wannan ba sa tabbatar da su niha'iyya. To shi kansa yana da matsala a wannan. Za mu zo mu ji wani abu na daga cikin abin da yake ra'ayoyin nasa a mazhabar tasa kafin mu je zuwa ga abin da su mutaakhiruna suka faɗi. Ina fata ku bin haƙuri. Yanzu za mu tattauna aƙidar shi Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari. In muka zo zama insha Allah na gaba, sai mu tattauna aƙidar su mutaakhirun. Zan zaɓi iya kamar biyu ko uku a cikinsu, ba sai mun yi nisa ba, sai mu ba da misalai, ya zama a ƙarshe mu ƙalƙare zancen, ba sai mun tsawaita da yawa ba. Daga cikin abin da za ka samu na siffofi ko aƙidu kai zan ce na Abul Hasan al-Ash'ari, yana ithbatin anna Allah mawjudun, cewa Allah akwai shi, samamme ne, kuma wahidun, kuma shi kaɗai yake, azaliyun, yana nan tun fil azal, ma'ana ba shi da farko, shine ma'anan azaliyu. In ka ji an ce tun fil azal, ana nufin babu farko, ma'ana ba a san babu lokacin da babu shi, shine ma'anan azali. An gane? Karka ce ma ba a san farkonsa ba, a'a, farkon ma babu, babu lokacin da babu shi, haka Allah yake. Wa annal alama, ita kuma duniya ko kuma duk abin da ba Allah ba, shine dama al'alam. Yau ba iya duniyan nan da muke kai ba, a'a, duk halittar Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam. Shine alhamdulillahi rabbi mene? Rabbil alamin. To alamin din abin da ake nufi shine duk abin da ba Allah ba. To aqidar Abul Hasan al-Ash'ari anna al-alama hadithun, duk abin da ba Allah ba fararre ne. Me ma'anar fararre? Yau yana da farko, akwai lokacin da babu shi, Allah ya samar da shi. To duk waɗannan abin da kuka ji ɗin nan aƙidu ne na Abul Hasan al-Ash'ari, kuma gaskiya ne. Sannan raddi yake wa Mu'tazilawa da falasifa. An gane? Domin a gun falasifa babu bambanci tsakanin samuwar Allah, musamman falsafa ta Aristotle, ba bambanci tsakanin samuwar Allah da samuwar duniya, duka azali ne. Abu kuma ta mun tattauna a aƙidar Mu'tazila, suna ganin duniyar nan gaba ɗaya ba ta da farko ita ma. Yawwa, to wannan kun ga ai raddi yake musu. Yawwa, sannan kuma Allah shi kaɗai ne, sannan kuma azali ne, sannan kuma duk abin da ba Allah ba fararren abu ne.
Wannan babu matsala. Abu na biyu, Abul Hasan al-Ash'ari daga cikin abin da yake tabbatarwa, yana tabbatarwa Allah siffofi. Kun ga shi ma nan saɓanin Mu'tazilawa. Mu'tazilawa ba sa tabbatar da siffofi ga Allah ko siffa ɗaya, amma suna tabbatar da sunaye, amma sunayen ba su da ma'anoni da za su koma a matsayin siffa ga Allah. Ai mun yi wannan ba ku manta ba. Suna cewa Allah sami'un ne, amma mene? Bila sam'i. Yawwa, Allah sunansa as-sami'u, shi wannan as-sami'un suna ne, amma sunan ba a fahimtar ma'anar as-sam'u a ɗauke ta a matsayin sifa a dangana wa Allah. An gane wannan? In mun yi wannan dama a tattaunawar mu akan Mu'tazila. To shi Abul Hasan al-Ash'ari yana tabbatar da siffofi, kaga kenan saɓanin Mu'tazila. Duna tafriqin bainal khabariyyati wal aqliyya, amma shi bai yi abin da mutaakhiruna suka yi na bambanta siffofi a ce akwai sifat khabariya da kuma sifat aqliya. Sifat khabariya su ne siffofin da suka tabbata bil khabar. Khabar ana nufin Qur'ani da hadisi, shine khabar. Yawwa, aqliya kuma da suka tabbata da hankali. To bai yi wannan ba, shi dai kawai ya tabbatar. Daga cikin waɗannan akwai as-sam'u wal basar wal hayatu wal iradatu wal kalamu wal qudratu wal ilmu wal yadaini. Ya tabbatar wa Allah yadaini, yau Allah yana da al yadain. Wal wajhu, ya tabbatar wa Allah fuska, wal ayn da ido, wal istiwa, ya tabbatar wa Allah siffar istiwa'i, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saman al'arshi. Wal nuzul, ya tabbatar wa Allah nuzuli. Wal ulu, amma nan nuzuli shine hadithin da ya tabbata na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka zuwa saman duniya a duk lokacin da dare ya raba gida uku, wato ukun juz'i na ukun na ƙarshe shine a thuluthul lailil akhir. A lokacin Allah subhanahu wa ta'ala yana tambayar ina mai addu'a a amsa masa, ina mai roƙo a biya masa, ina mai neman gafara a gafarta masa. Ai kun san wannan hadisi. To wannan sifa ce ai ta nuzuli. Su mutaakhiruna daga cikin mu abin nan, hatta ash'ariya dama su Mu'tazila mun ji ba sa tabbatar da kowace sifa. To a cikin yan ash'ariya din, yan baya baya, in an ce mutaakhiruna ana nufin yan baya baya, irin su zamanin Razi din da yan kusa da su da kuma abin da suka zo daga baya har zuwa yanzu, ba sa yadda su tabbatar da wannan sifa din. Bal wasu ma suna kafirta mutum in ya ce Allah yana sauka, alhali ko gashi Abul Hasan al-Ash'ari ya tabbatar. Kun ga shi yasa nace mana wajibi ka bambance tsakanin aqidar Abul Hasan al-Ash'ari a matsayinsa nashi, da na kuma ka bambance tsakaninsa da su mabiya. Sannan wal ulu, yana tabbatar da cewa Allah yana sama, wal maji, da cewa Allah yana zuwa. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan aya ce ta Qur'ani. Yawa. To a gurin su mutaakhirun ba sa tabbatar da wannan waja'a rabbukan, su ce Allah zai zo, ba za su tabbatar da wannan ba, sai su ce a'a, waja'a amru rabbika, sai su ce abin da ake nufi lamarin Ubangijinka ne zai zo, saboda su kar a ce Allah yantaqilu. To kuma duk wannan ai kamar da za mu zo mu ji, babu lazimin sai sun faɗi wannan. An fahimta? In aka ce Allah ne ya siffantu da kaza, shi ya faɗa ko manzansa ya faɗa, to kar ka ce sunansa kaza, intiƙali ko kaza ko kaza ko jiha. Wannan duk lafuzza ne da ba su zo ba. Ka tabbatar da lafazin yadda ya zo, ka tabbatar da ma'anar yadda take, amma haƙiƙanin yadda siffar ta tsayu ga zatin Ubangiji, wannan shine ba mu sani ba. An gane? Yawwa. To wa ghairi hada, makamancin wannan, mimma huwa thabitun fil kitabi was sunnati. Amma siffofin da abu na uku, siffofi da ake ce ma sifatul ikhtiyariya. In an ce sifatul ikhtiyariya, don kila ɗaliban ilimi dai na san sun sani ko menene sifatul ikhtiyariya? To waye ce sun sani? Kai ne? To me asifatul ikhtiyariya?
Sifofin da suke da alaƙa da aikin da Allah yake yi wanda idan ya ga dama ya zartar da abu.
Yawwa, as-sifatu allati tata'allaqu bil mashi'ati. Wannan ka tsaya iya haka. Siffofin da suke da alaka da mashi'ar Allah, in ya ga dama yayi, in ya ga dama bai yi ba. Su da rahama da gafara, gani, Da yin azaba, waɗannan siffofi ne ta ta'allaku bi mashi'atillah. Yawwa, yaghfiru liman yasha, ka gani, wa yu'adhibu man yasha. To wannan shine ake nufi da kaunuha ikhtiyariyya. Wasu suna kiranta as-sifatul fi'liyya. Yawwa, suna kiransu as-sifat al-fi'liyya, siffofi na fi'ili, na aiki. Amma sifatul ikhtiyariyya ya fi dikka. To Abul Hasan al-Ash'ari baya tabbatar da as-sifatul ikhtiyariyya. An gane? Fala yuthbituha sifatin qa'imatan billahi tata'allaqu bi mashi'atihi wa ikhtiyarihi. Baya tabbatar da su a matsayin siffofi da suke da alaka da Allah subhanahu wa ta'ala, abin nan ganin damar Allah, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya bari, baya tabbatar da su. Bal imma an yu'awwilaha, ko dai ya tawilin su. To wannan kuma haka mutaakhiruna ma daga cikin malaman mazhabar wannan tafiya ta ash'ariya suke yi, ba sa tabbatar da siffofi ikhtiyariya. Ina jin kafin mu wuce nan gurin akwai buƙatar mu tattauna, tunda mun shigo zancen sifat, nuna zancen namu ba wai a jere yake tiriyan tiriyan komai na ash'ariya ba, tunda wannan magana a kansu an rubuta littattafai da yawa, kaga kuwa lakcoci ba za su wadatar mutum ya san waɗannan aƙidu ba, illa dai kawai abin da aka zo kansa zai iya zuwa a ƙwaƙwalwa a ɗan tattauna a kansa. Cikin abin da ɗaliban ilimi suka karanta, musamman waɗanda suka yi sakandare ta Arabiya, aka koya musu littafan aƙidar ko ilmul kalam da Larabci, ai sun san kuma haka kamar da zaka samu a cikin dai littafan da ake karantawa na tauhidi ko na fiqhun da suka ƙunshi tauhidi, banda irin su risala. Risala shi abin da ke cikinsa aƙidar Ahlus sunna ce tsagoro, ba matsala a cikinta ko kaɗan. Duk risala ba matsalar aƙida. Amma sauran littafai su ƙawa'idi, mun sha magana akan ƙawa'idi ne ko? Musamman ƙawa'idi, malaman baya yan shekaru da dama ma, ko in ce a wajen Najeriya ma ba a san wani littafi mai suna ƙawa'idi ba. Littafi ne da aka san shi a nan. Isa wasu suke cewa wai ko a kasuwar Kurmi aka rubuta shi, ba a sani. Ni ban dai faɗi wannan mutum da ban yi bincike akan wannan ba, ba zan faɗi hakan ba. Amma dai littafi ne da ba a san wa rubuta shi ba har yau. Har yau ba mai gaya maka wa rubuta qawaidi. Kamar da zaka ce Ahalari, ai an san Abdurrahman al-Akhdari shi ya rubuta ko yauwa. In ka duba cikin qawaidi ai zaka ga abin da yake ciki mazhabar Ash'ariyya aka tabbatar dangane da siffofin Allah. Suna tabbatar da siffofi guda nawa? Siffofi 20 ne kawai ‘yan Ash'ariya suke tabbatarwa, banda wannan 20 ɗin ba sa tabbatar da kowanne. Kuma su ma ithbati ne da aka gina shi akan hankali, ba ithbati ne da aka gina shi akan nassi ba. Ina jin mun taɓa wannan zancen ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wasu a nan majalisin, wasu kuma a wasu dai wuraren. Sun kasa siffofin zuwa ga kashi na farko, akwai asifatun nafsiyya, ita kaɗai ce, ita ce alwujudu. Alwujudu wannan ita ce sifatun nafsiyatu, haka suke kiranta. Akwai kuma as-sifatu salbiyya, su ne guda biyar, su ne albaqa'u wal qidamu wal wahdaniyatu wal qiyamu bin nafsi wa mukhalafatul hawadithi. Akwai riƙe su waɗannan biyar, su ake nufi, su ake kira mene? As-sifatu salbiyya. Yawwa. To sai kuma kun ji nawa kenan? Guda shida. To sai kuma akwai sifatul ma'ani. Sifatul ma'ani, yawa, mudaf da mudaf ilaihi, wanda ya zo da wannan sigar mudaf da mudaf ilaihi, sifatul ma'ani. To su ne guda bakwai ɗin nan, su ne al'ilmu wal hayatu wal qudratu wal kalamu wa na faɗi as-sam'u wal basar, ko as-sam'u wal basaru wal iradatu. Kun ji su guda bakwai? Wannan su ake ce mai mene? Sifatul ma'ani. Yawa, sifatul ma'ani. To daga cikin sifatul ma'ani kuma aka yi ishtiqaqin as-sifatul ma'nawiyya. As-sifat mene? Al-ma'nawiyya. Su kuma as-sifatul ma'nawiyya ɗin nan an gina su ne akan wata aƙida ta Abu Hashim al-Jubba'i, ba mu'tazile ba, mun yi zancenta ba a nan, aƙidar alhalu.
Wani abu da yake kirkiro shi da ba a taɓa jinsa a gun kowa ba, alhal wani abu da ake da muka ambaci cewa laisa mawjudan wa laisa ma'duman, ko wani hali ne tsakanin wujud wal adam, shi ba samamme ba, shi kuma ba babu ba, shine alhali. To a ƙarƙashin wannan suka gina wannan fikira ta as-sifat al-ma'nawiyya. As-sifat al-ma'nawiyya su ne su ma guda bakwai. Sai su ce kaunuhu aliman, kaunuhu muridan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu hayyan. An gane? Yawwa, haka har zuwa waɗannan guda bakwai na sifatul ma'ani, a juya su sai su koma as-sifatul ma'anawiyya. Kaga ga bakwai ga bakwai an ciro daga cikin su, sun zama nawa? 14. In ka hada da shidan can na farko sun zama nawa? 20. To duk mazhabar ash'ariyya ba sa tabbatarwa Allah wata sifa sai wannan. Duk abin da ba wannan ba, in ababin as-sifatul khabariyya ne, as-sifatul khabariyya su ne sifofi da suke tabbatuwa kawai da nassi, su ne kamar wanda muka yi magana alwajhu wal ayn, wadda Abul Hasan al-Ash'ari ya tabbatar. An gane? To su ko mutaakhiruna ba sa tabbatar da su. Ai za ku gani ba za su ce an yi har ka ji ma wani mutum yanzu yana zaune yana ko wa'azi yana faɗakar da mutane, har kamar zai yi ashariya da zagi, wai an ce Allah yana da fuska. Duk sun nemo da ubangijin nasu kamar mutum mai hannu mai kaza, ya zauna ya tashi, suna faɗi da izgilanci. Alhali ko wannan abubuwa abubuwa ne da thabatat bin nususi qur'anan wa sunnatan, kuma tabbatar da su baya nufin kamanceceniya tsakanin Ubangiji da halittarsa. Duk wanda ya faɗa daga cikin Ahlus sunna, tun daga malaman da suka yi raddi ga waɗannan harkokin bid'an na farko, babu wanda ya tabbatar da waɗannan sifofi, duk ahlul hadisi. To a nan zancen shine abin da yasa ɗazu nake kawo mana maganar rayuwar Abul Hasan al-Ash'ari. Ya rayu da mutanen da suka rubuta hadithan nan, suka rubuto mana hadithan nan, su Abu Dawud, su Nasa'i, su Ibn Majah. Yana da rai a zamanin su, amma ba a cikin su yake ba, kuma mazhabar su daban da tasa. To mazhabar su ɗin nan ita ce mazhabar Ahlus sunna, ba mazhabar sa ce Ahlus sunna ba. An gane? Da gangan aka ƙirƙiri suna aka jefa mata, ko a ce mata hashawiyya ko a ce mata Hanabila. Kuma waɗannan malaman mazhabobin nan ba dukansu ne 'yan mazhabar Hanbaliya ba. Ahlul hadithi ba dukansu ne da zaka dangana su da Hanbaliya ba. Na'am, an yi rikici a wannan ƙarni na uku zuwa farkon na huɗu tsakanin ahlul hadithi, wanda akwai Hanabila da yawa a cikinsu, da kuma su Ash'ariya, har abu ya kai ga kashe-kashe da rikici iri-iri, irin yadda dai mu a ƙasar mu nan dan abu kaɗan zai tada rikici, su kabalu da sadalu. Ai kun san an yi rikici akan waɗannan. To an yi irin wannan rikici zamanin su Tabari suna da rai, duk aka yi waɗannan rikici. Don haka an san ahlul hadisi daban. To haka kawai su 'yan ash'ariya suka ɗauki sunan hashawiyya suka liƙa musu. An ce hashawiyya su ne 'yan shirme marasa fahimta, su ne ma'anar hashawiyya, wanda ba su da fahimtar komai, sun je sun makale wa hadisai, 'yan haddathana haddathana, ba sa gane hadisai. To wannan shine sunan da 'yan ash'ariya suke baiwa Ahlus sunna. Don haka a zo yanzu a ce maka saboda runto a ce ash'ariya su ne Ahlus sunna, wannan ba zancen gaskiya ba ne, ba shine gaskiya. Kowa sani akwai ahlul hadith wanda dai suka ruwato hadisan nan, to ba an ash'ariya ba ne. Na'am, akwai kaɗan daga cikin ahlul hadisi da suka tasirantu da ilmul kalami da ash'ariyanci, irin su Baihaqi. Al-Imamul Baihaqi ya tasirantu da mazhabar ash'ariya, amma ba za ka ce masa ba ash'ari ba, ba za ka ce masa ba ash'ari ba. Yawwa, a cikin ahlul hadisi yake. An gane? Irin yadda za mu zo nan gaba akan waɗanda wa ake cewa ba ash'ari. Yanzu kun ga ai na faɗi malamai, na faɗi sunansu, wanda za mu tattauna mako mai zuwa insha Allah akan tarihinsu da aƙidinsu da kuma me suka yi na tasiri a cikin wannan mazhaba ta ash'ariya. Amma a cikinsu sai ka ji wasu da kuskure suna dangana irin su Annawawi da Alhafiz Ibn Hajar a cikin asha'ira. Wannan ba haka, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma a dangana wa Ahlus sunna salafiyun a ce sun tuhumi Ibn Hajar da Nawawi da cewa su suna tuhumar su ash'ariyanci, wannan ba haka bai. Malaman Ahlus sunna ba su tuhume su ba, amma Suna da kurakurai a wasu wurare da suka faɗi ra'ayi na ash'ariyanci, amma su ba asha'ira ba ne. Asha'ira na a imma su ne waɗannan da koje an ambata, su Juwaini, su Gazali, ko Baƙillani, su Ibnu Forak wa Abul Hasan Tabari ɗin da makamantan waɗannan manya da kuka ji an ambata, ballantana har zuwa su Arrazi, Fakhruddin Razi. Wannan su ne zaka ce waɗannan asha'ira ne. Amma wanda ba su ba za a yi cewa ya tasirantu. Don haka mazhaba ta gaskiya dai ita ce mazhabar ahlul hadisi. Shi yasa ka ji a wasu wurare ana ce musu ahlul hadisi ko a ce Ahlus sunna, saboda sunnar ana nufin dama me hanyar manzon Allah wadda ta ginu akan hadisan da aka ruwaito daga gare shi. Da haka waɗannan su ne suke kan hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar musulmi a kanta. Amma kasancewar akwai wata magana ta da yawa daga cikin asha'ira a zamanin suna cewa ai su ne jumhurin al'umma, su suka fi yawa asha'ira. Shi ma wannan ba abu ne da za a sakan masa ba, ba gaskiya ba ne cewa asha'ira su suka fi yawa. A'a, mabiya malaman asha'ira dai za ka iya cewa, amma aƙidar ash'ariya aƙida ce ta ko mutum ya karanta ta ba kowa yake gane ta ba. Idan mutum ba shi ne haƙiƙanin wanda yake malami ne a cikin abin ya karanta ba, ka dangana shi ma zuwa ga ash'ariyanci, kai masa rashin adalci, domin mazhaba ce da wahala ka gane ta. Kullum ina faɗan wannan a wurin darussan mu a nan, in ce ina ɗaliban ilimi da suka karatu a sakandare ko har zuwa jami'a suka karanta wannan manhajin da ake koyarwa a makarantunmu na a littafan su Ummul Barahin da makamantansu, waye zai iya gaya mun tsakani da Allah ya gane abin da aka koya masa? A kullum ina wannan zancen ko? To za ka ga wani abu ne da an gina shi akan harkar hankali, ba akan harkar nassi ba, ba akan magana cewa nassi ya tabbatar da haka ba. Shi yasa yana da wahalar a fahimce shi. To ka ce mafi yawan al'ummar musulmi wannan ita ce mazhabar su, gaskiya ba a yi wa musulmi adalci ba. Mafi yawan mutane gaskiya sun jahilci mazhabar ash'ariya, amma kuma ka karanto musu hadithai cewa Allah ya tabbatar wa kansa yana da hannu, ya tabbatar wa kansa yana sama, babu ma mai inkarin wannan in ba aqidar ash'ariyar ya dan karanta ya san wani abu ba. Ko ba ku gane zance na ba ya bayan Allah? Yanzu idan ka je ƙauye, matar da bata taɓa zuwa makarantar wani malami na zaure ya koya mata wani abu na ash'ariyancin ba, in ka ce mata Allah yana sama, za ta ji wani abun damuwa har ta zage ka akai ko ta ce ka kafirta? Da haka ashe iya malaman nan da suka yi waɗannan abubuwan da suka kauce wa hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi ilmin kalami da kuma hankali, su ne ash'ariya. Wannan kuma ba yawa ne da su ba. Ai kun san kissar shi Razi da kullum muke faɗi, wata rana da ya tafi ya je ne sabu ko zai musu wa'azi, ake ta tattaro mutane su ku zo ku saurari wani malami yau ya zo, malami ne da ya rubuta wani littafi, a ciki ya ambaci hujjoji guda 1000 akan cewa akwai Allah. Ba kun ai mun sha ya maimaita wannan kissa. Wata mata aka kira ta tana kara a jeji, ki taho ke, an tafi an taru za a je gun Fakhruddin Razi ya zo gari zai jawabi, wani babban malami ne ya rubuta littafi ya faɗi hujjoji 1000 akan cewa Allah samamme ne akwai shi. Sai ta ce ita tana ganin ba dan akwai shakka 1000 a zuciyarsa ba da baya buƙatar ya rubuta hujja 1000 cewa akwai Allah. Tsohuwa ce ba karatu ta ba, haka ita ta san akwai Allah ko an rubuta mata hujjoji ko ba a rubuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana zamanin hadithin Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami da ya mari kuyangarsa da ta je masa kiwo, tinkiya ɗaya ta mutu, ya mari wannan kuyanga, da ya ji zafin abin da ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kafara, sai ce a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira matar. A jeji take mai kiwo, bata san karatu ba, amma da farkon tambayar da ya mata, aina Allahu, a ina Allah yake? Shi kaga wannan tambayar ba bid'a bace, yawa ba magana ce ta an yi wa Allah makani, an yi wa Allah makani. Me makani? Shi kansa makanin dangana wa Allah sunan makanin Allah bai faɗa ba, la ithbatan wala nafiyan, bai amfani da lafazin makani ba ko a Qur'ani ko a hadisi, yana cikin al-alfazul mujmala. Wannan na san mun sha magana akai.
Ko? To amma sai matan nan da aka tambaye ta a ina Allah yake, sai ta ce fis sama'i, Allah yana sama. Wa ya karantar da ita? Don haka sanin Allah yana sama fitra ce ta ɗan adam. Duk ɗan adam ya san Allah yana sama. Don haka wanda ya karanta mazhabar ash'ariyyar da yadda suka yi tawilin siffofin shine kawai zai iya sanin waɗannan abubuwa, har ya kyamaci lafazin Allah yana sama, ya kyamaci cewa Allah yana da hannu, ya kyamaci cewa Allah yana da fuska da sauransu. Ka'idar ita ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yawwa, babu abin da ya kama da shi. Duk abin da kake tunani to ba shi ne Allah ba, bai kuma kama da Allah ba, kuma shi mai ji ne mai gani ne. Allah ya tabbatar wa kansa ji da gani, kuma ba irin na ɗan adam ba. Ɗan adam ma kuma me shi ma mai ji ne mai gani. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu mene sami'an basira. To gashi Allah ya ce ɗan adam sami'an ne basira, kuma gashi Allah ya ce shi ma laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Don haka sam'i daban na ɗan adam, sam'i daban na Allah, ko basar na Allah daban, basar na ɗan adam daban. To duk siffofin haka ahli sunna suke tabbatar da su. Ka ce Allah yana da kaza, eh, saboda shi ya faɗa. Allah yana da kaza, eh, saboda annabinsa ya faɗa. Yaya yake ba ruwa na, ban sani ba. Wannan shine mazhabar ahli sunna. Amma a ce maka ayi tawili, a canza wannan ma'anar yaduhu a ce qudratuhu da makamancin wannan, ko a ce rahmatuhu sai a ce a iradatu thawabi ake nufi, wannan ita ce bid'ar da ash'ariya suka fito da ita, suka bata littattafan tafsiri. Wannan kuma za mu zo kansa insha Allah a zaman mu na gaba. A lokaci yayi, tayyib, insha Allah za mu dawo kan wasu daga cikin waɗannan al'amuran, mu ji dalilin da abin da nake nufi da dama a magana ta ta ƙarshe shine da'awar cewa ash'ariya su ne jumhurin musulmin duniya. Wannan abun ba karɓaɓɓen zance ba ne bisa ilimi na bincike na ilimi, ba wai kawai da'awa ta baki ba. Yawwa, saboda ash'ariyanci elite aƙida ce ta elite, ma'ana wanda ya karanta ne kawai zai iya ganewa. Da yawa kuma mutane ba karanta ba fahimta suke ba. Amma addinin aƙidar ahlus sunna da manhajin ahlus sunna shi na fitra ne, kowa yana tare da shi. In ba a gurɓata masa ƙwaƙwalwarsa da ilmul kalami ba, to yantaliqu min fitratihi wa yuthbitu wa yanfi ma yastahiqqu al-ithbata wan nafi. Allah ce maka. Akwai abin da ya shafi imani da kalami, muna zancen aƙidar ash'ari saboda dai lokaci yayi, akwai matsaloli, amma ina gani tunda ba mu gama nasan ba mu bari zaman mu na gaban sai mu ƙarasa zancensa, sai kuma mu shiga a magana akan su a imma ko malamai na wannan mazhaba ta ash'ariya da tasirin da suka yi wajen sanya waɗannan aƙidu da irin littafan da suka rubuta. Shi ma dai sama-sama za mu yi ƙoƙari mu bi da tabbatar da mawƙifinsu akan cewa sun tabbatar da waɗannan abubuwa ne akan hankali. Ku tuna min insha Allah kafin mu tsallake nan waɗannan siffofi 20 ɗin nan zan mu bayyana insha Allah zaman mu na gaba akan yadda suke tabbatar da su ɗin. Tabbatarwa ce ta hankali, ba tabbatarwa ta nasi ba. Ai na faɗi wannan ko? To za mu yi ta'alili a kansa kafin mu ci gaba insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Barakallahu fikum. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.